Kotu ta baiwa El Rufai beli kan naira miliyan 100 a Abuja. Ebola ta tayar da hankali yayin da likitocin Najeriya suka buƙaci tsauraran matakan tsaro a iyakoki. Imoke da tsohon gwamnan jihar Kwara sun jagoranci shirye-shiryen zaɓen fidda gwani na ADC. 'Yan bindiga sun sare kan malamin da suka sace a jihar Oyo. Paul Onuachu ya doke Osimhen ya lashe Golden Boot a Turkiyya. Ga cikakkun labaran namu tare da ni Fatima Zulkifli Inuwa. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta baiwa tsohon gwamnan Kaduna Nasir El Rufai beli kan kuɗi naira miliyan 100. Kotun ta kuma shari'anta samar da wanda zai tsaya masa tare da cikakkun takardun kadara a manyan unguwannin Abuja. A ɓangaren lafiya kuwa, yayin da cutar Ebola ke sake bazuwa a ƙasashen Congo da Uganda, a kwalejin likitoci ta Najeriya ta yi kira gwamnati da hukumomin lafiya da su ƙara tsaurara sa ido akan iyakokin ƙasar domin daƙile yiwuwar shigowar cutar Najeriya. Sun jaddada buƙatar wayar da kan jama'a, ƙarin bincike a filayen jiragen sama da kan iyakoki, tare da ɗaukar matakan gaggawa domin kare lafiyar al'umma. A nan kuma, jam'iyyar ADC ta naɗa tsohon gwamnan Cross River Liyel Imoke da tsohon gwamnan Kwara Abdul Fattah Ahmed domin jagorantar muhimman kwamitocin shirya zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa. Matakin na nuna yadda jam'iyyar ke shirin ƙarfafa matsayinta a siyasar Najeriya. Rahotanni daga jihar Oyo sun tabbatar da cewa 'yan bindiga sun kashe tare da sare kan wani malami mai suna Michael Oyedokun bayan sace shi. Gwamna Seyi Makinde ya tabbatar da faruwar lamarin tare da alwashin ceto sauran mutanen da ke hannun masu garkuwa da mutane. A ɓangaren wasanni kuwa, ɗan wasan Najeriya Paul Onuachu ya zama gwarzon mai cin ƙwallaye a gasar Turkiyya ta kakar shekarar 2025 zuwa shekarar 2026 da ƙwallaye 22, inda ya zarta Victor Osimhen wajen lashe Golden Boot. Wannan nasara ta ƙara ɗaga martabar 'yan wasan Najeriya a duniya. Waɗannan su ne sahihan labaran namu 18 ga watan Mayu shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 1 ga watan Zulhijja shekarar 1447 bayan hijira. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Matasar 24 TV, gaskiyar zance, domin samun sahihan labarai tare da ni Fatima Zulkifli Inuwa.